Kashi na 15. Sauran 'yan falon mutanen da suka rage abokan Abu ne da Daɗi, sai Ma, Anni da Ummi, sai ya Jahid da ya Shahid. Wani ne daga can bakin ƙofar shigowa, takalmansa sawu ciki kurin nake gani. Fari farare tas, tabbas shine yanayin da zuciyata ke bugawa ya tabbatar min shine. Haka nan na ji ban ji daɗin zuwansa ba, hakika rashin zuwansa sai ya fi min kwanciyar hankali don samun nutsuwar zuciyata. Alamu dai ya nuna faɗa za a yi min. Salma yake jira tun ɗazu. Abu ne yake waya da direba da ya aika gidan Inna ɗauko Salma. Ka shiga ka ce ni na turo a zuwa ɗauko ta. Za a yi musu faɗa ita da Kairat. Muryar Innan muka ji ta fito sosai cikin wayar. Faruku, ka fita ido na, dole ne faɗan. Ta ce mun tsoron zuwa take, kana iya dukanta, to ni ma na hana. A nan za a ɗauke ta a kai ta gidan mijin nata. Ruwanka ne ka sa mata albarka, ruwanka ne ka tsine mata. Ina ce Sauda ce mai yin faɗan ita da yar uwarta, to ita ma ga nata dangin uwan nan sun zo za su yi mata. Bai ce komai ba ya sauke wa wayar Ummi. Ummi ranta ya ɓaci don dama Ummi ba dai faɗa ba in har aka taɓo ta, yo ba a taɓo ta ɗin ba ma wacce Allah ce wa ciki balbal take. Cikin bambami ta ce, wace irin yarinya ce wannan ka haifa, Faruk? A ce yau aurenki zaki tai ɗakin miji, ba za ki zo ki sallamar mutunci da iyayenki ba. Idan ita wannan ta nuna ma, sannan ta ci gaba, idan ita bata haife ta ba, kai ai kai ne ubanta, ta zo ka sa mata albarka. Kuma ni nan da ka ni inda kara da mutunci, Sauda ba ita ce ta shayar da ita ba tsawon shekara 2, ta tarbiyyantar da ita, amma da yake nonon da ta sha fitsarar da shi ta yi, ta nuna muku cewar ita ɗin ɗiyar lantana ce, Allah ya ji kanta. Ai Sauda uwarta ce idan ta san kanta, ta san mutunci. Kuma inna sai ta biye ta in bacin kurin dama jiran mu take. Mace ta yi saurin katse ta da cewar, don Allah ya ki yi shiru haka nan, kowa ya zama Allah ya sa kowa ya zama nagari don kanshi. Ni wallahi ta je na yafe mata duk abin da ta yi min, Allah ya sa albarka cikin auren. Magana za ta sake yi Ummin Daɗi ya ce, please Hafsat, a bar maganar, kai ma kuma ka yi haƙuri. Duk yadda ranka ya kai ga ɓaci, dole za ka yi haƙuri ka bi su da Allah ya ba da zaman lafiya, shi ake fata, shine kawai. Nan fa suka rufu kaina, kowa da abin da yake faɗa. Kuka na kuɗin nake don ji nake ba za iya barin ma da abuna ba. Cikin yayyena aka ce idan da mai magana ya yi man magana, ga motoci za su wuce, jiran mu ake. Ya Jahid ya yi man nasiha sosai akan haƙuri, ya ce na san ki dai akan nan ne waje ne, to ki ƙara domin zama ne ba yau ba ba gobe ba. Allah ya yi wa rayuwarku albarka ya kuma kare ki daga maƙiya. Kowa ya ce amin. Ya Shahid ma ya yi min. Anti Shida kuwa ƙwalla take ta yi, ta ma kasa cewa komai duk da kwakume ni ita da ya Amina. Har yanzu yana nan inda na gan shi, bai motsa ba, bai kuma tashi ba, kuma bai ce komai ba. Ummi ce ta fito don wasu baƙi da suka zo mata biki tare da ma suka fita. Tana cewa ya Imran ya je ya cewa masu ɗaukar amarya su ƙara haƙuri, ga ta nan za a fito da ita. Wannan kalamai ya sake tunzura kuka na har muryata ba ta fita. Sumayya, Mina kukan suke don Anti Shida ya Jahid ya ja ta sun fita. Abu da Daɗi daman su ma bakin gare su da yawa, za su sallame su don yamma ta yi, wajen 5 har da rabi ne. Husna ce ta je ta sake tattaro man kayana da na yi using da su. Babu kowa ɗakin da ni sai ya Amina, sai shi da ke can zaune har lokacin. Muna nan zaune tsawon lokaci, banda shishshekar kuka bana yin komai. Wata irin kewar 'yan gidan ce nake ji tana kama ni, so nake yayi min magana. Ya ƙi motsawa, ya ƙi kallo na, ya ƙi zuwa inda nake. Kowa yana furta albarkacin bakinsa akan aure na, amma shi ko ta bai ce ba. Hankali na bai sake tashi ba sai da na ga ana ja na za a fitar da ni daga cikin gidan. Kuwa nake ina riƙe da ma da Anni, amma babu mai saurare na. Abu da kanshi ya kama ni ya sa motar, sannan ya shiga gaba. Daɗi shi ke tuƙa mu, sauran motocin suka rufa mana baya. Ina ji ina gani na bar gidanmu. Zan faɗa wata duniyar daban, ban san kuma wace rayuwar zan yi ba. Lallashi na kurin Abu ke yi har muka isa. Bai bari na sa ƙafata ba sai da na yi addu'a sosai har yana karanto man ina amsawa, sannan na ɗaga ƙafata ta dama na saka da bismillah. Iyayena maza su ne suka kawo ni har cikin gidan mijina. Na yi kuka, na yi kuka mai sunan kuka, har ji nake kaina zai rabe gida biyu. Nan da nan zazzaɓi ya rufe ni, rawar sanyi kurin nake.
Su Amina da suka shigo motocin abokan ango duk sun ruɗe da halin da nake ciki. Don jikina har wani surace yake fitarwa. Hakika ban taɓa ɗauka haka ake jin ɗacin rabuwa da iyaye ba. In aure ya tashi lallai lallai a jinjina wa masu aure. Anti Shida bata kwana ba, ya Jahid ne ya zo ya ɗauke ta. Husna dai na nan za mu kwana da ita da ya Amina. Sauran ƙawayenmu duk sun tafi gida, suna cewa sai sun dawo gobe walima. Ganin jikin nawa ya yi tsanani ya sa suka kira dakta suka sanar da shi. Ai kuwa sai gashi kamar daga sama duk ya ruɗe. Waya ya ciro ya shiga kiran dakta. Ganin dakta bai maganin su ya Amina ya rungume na yi abinsa, babu abin da ya dame. Dole suka bar ɗakin suka koma ɗaya daga cikin bedroom ɗina. Don babu ƙarya iyayena sun yi matuƙar ƙoƙarin. Abu gado biyu duk ya yi mana set ɗin kujeru biyu, amma ni ma da Anni da Ummi suka haɗu suka ƙara man kala guda. Duk da halin da nake ciki hakan bai hana ni ganin kyan bedroom ɗin da nake ciki ba. Komai maroon, ɗakin sai walwalin fitilu yake, gadon kanshi cycle ne kuma juyawa yake, kana iya tsayar da shi kana iya barinsa. Abun gwanin burgewa da ban sha'awa. Ina jikinsa na yi lamo sai ajiyar zuciya nake. Kaina kurin yake shafawa yana jera min sannu. Tuni dama ya raba ni da gyalena, sai da likita zai shigo ya rufa man shi. Duba ne sosai ya ce damuwa ce da kukan da ta sha suka saukar mata da wannan zazzaɓin, da ta sha pain relief zai sauka, kuma ta yi ƙoƙarin cire damuwa, insha Allah komai zai zama successful. Godiya ya yi mishi ya tafi. Kwance nake na kudindine wuri guda, na limshe idona ina jin ƙamshinsa kusa da ni. Waya yake idonsa a kaina don ina jin su suna sake ina jin sa na sake takurewa. Ummu Jalila ta haɗo min abinci mai ɗan sauƙin ci, sai ta ci kafin a kawo na sauran. Eh Ummi, insha Allah jikin ai da sauƙi, ga ta nan. Okay to. Ajiyar ajiye wayar yayi yana taɓa goshi na. Ajiyar zuciya na yace sorry my dear, ta shiga abinci nan sai ki ci ki sha magani, ba zan so wannan ciwon ba. Muna tsaka da farin ciki, ko kin manta yau wace rana ce? Bari na tuna miki, yau rana ce ta farin ciki a gare mu da duk masoyan mu baki ɗaya. Burinmu ne ya cika na mallakar juna, Allah ne ya nuna mana, don haka please my love, ki tashi mu fuskanci sabuwar rayuwa. Sake lafewa ne cikin gado mai ɗauke da wata irin katifa mai laushin tsiya. Ƙofar aka buɗe aka shigo tare da sallama. Wayyo antinmu, kina nufin wannan dinner ba za a yi ta ba? Gaskiya ki tashi ki wartsake. Gidan masoyinki fa aka kawo ki. Muryarsa ce cike da annashuwa ce Jalila, kin raina ni ko? Tashi ne ina gyara kallabi na da na rufa ma kaina, ni ƙoƙarin sakin fuskata na ce mata ina yini. Dariya ta yi ta ce lafiya anti, tun da kin bar min girman. Hararar ta ya ce min kar ki sake ki sake gaida ta, in ba haka ba raina ki za ta yi, kanwar ki ce, ita ce za ta dinga gaida ki. Murmushi nake ban ce komai ba. Ta ce ga abinci na anti amarya, a ci a wartsake mu tafi party. Jalila, babu wani party da za a yi, matata ba lafiya, ki bari in kin gama ruwan idon zaɓen saurayi, in bikin ku ya zo sai ku yi ko ma miye ko love ɗina. Wayyo kunya, kamar ta san yadda za ta yi da ni. Sun koyar da kaina na ina wasa da gefen kallabi na. Dariya ta yi ta ce ashe kuwa za ki sha kunya don baki ga komai ba wajen dakta, sai ya rungume ki gaban Ummi. Zaro ido ne ina kallon ta, me za su yi ba dariya ba, har suka bani dariya ne ma. Miƙewa ta yi ta ce na yi nan amarya, Allah ya ba da lafiya, Ummi na miki sannu. Muryata ta yi wani irin sanyi sosai, na ce na gode, ki ce mata ina ansawa sosai. Kallo na kurin yake, duk na ji na takure shi, gobe fuska ne na ce please. Da jin lips ɗinsa kurin ne kan baki na, daskarewa ne kamar na yi kankara, sai da ya tsotsa iyakar yinsa sannan ya dago yana kallo na. Murmushi ya ce ana gaya miki duk ran da kika sake ce min wani dakta ko sa sai na cinye bakinki. To yanzu ma arzikinki ɗaya baki da lafiya, da kin sha mamaki na tunda baki jin magana. Juya mishi baya nai kamar zan kuka saboda wallahi rashin kunyar dakta ta yi yawa. Ni dai da kaina bana so. Ok na ji wannan, juyo juyo maza na baki, ina da baki. Na baro su ba na ina da baki, na baro su ban yi musu sallama ba. Yadda ya yi alamun babu wasa dole ya sa na juyo, yana bani yana man hira, yana gaya man irin mutanen da suka halarci bikinmu. Ashe daman yunwar nake ji sosai don kwana 2 bana cin komai sai dan ɗan abu mai ruwa. Sai da ya ga ina shirin sheƙa mishi amai ya sa ya ƙyale ni, ya sumbaci goshi na ya ce sai da safe ko in dawo mu kwana tare. Jifar sa ne da filo ya caɓe yana dariya ya ce oho dai digwayen amarya sai an sha manta, ki shirya gobe ana gama walima Zan fara kora dan nan gidan zan yi magariba. Ido na gwalalo na yi baki buɗe, dariya ya kwashe da ita ya fice bayan ya jefo min filon. Komawa na yi jagob kan gadon ina ajiyar zuciya. Tun da nake ba a taɓa min kiss ba sai yau, har yanzu ji nake kamar bakin nasa yana kan nawa. Numfashi na na sauke ina jinjina soyayyar dakta, ya iya tafiyar da ita yadda ya kamata. Tashi ne na gama kalle-kallen bedroom ɗin, sannan na fito na shiga wanda su suna suke ciki ta da ya Amina. Hira suke, ko na ce kowace hira take a waya da masoyinta, don ya Amina tuni ta yi nisa wajen ƙaunar ya Imran. Love kurin suke bugawa. Mimi ce ke ta chat, tana gani na ta rungume ni. "Allah sarki amaryar mu, sannu kin ji koya jikin yayi sauƙi?" Murmushi ne na ce, "Na sha magani na samu sauƙi. Kun ci abinci ko?" Ta ce, "Yanzu muka dawo daga cikin gida, mun ci mun ƙoshi. Wallahi kai da cikin gidajen dangin miji kowa maganar ki yake yana yabon halinki. Ki zauna lafiya da su, kin ga wai yadda suka yi ta hidima da mu. Abincin nan nama ya fi shi yawa, farfesun naman kai, gasassun kaji yan ciki, soyayyen naman rago, sai wanda mutum ya ga damar ci. Mahaifiyar shi tana ta tambayar jikin naki." Wata nutsuwa ke ta shiga ta, tabbas ina fatan haka ya ɗore, Allah ya kawar da sheɗan tsakanin mu ni da su. Ta ce, "Amin. Mu je na raka ki ki ga gidanki Kairat, wallahi su Abu sun yi ƙoƙari sosai. Sai fatan Allah ya biya su." Tare muka fita ɗayan bedroom ɗin da ke tsakiyar mu muka shiga. Italian bed ne golden color. Komai golden har fenti kan shi sai ɗaukar ido yake don ya mafi wanda aka sauke ni ciki, wanda su suna ke ciki kuma komi purple ne da dark pink. Falo na biyu babba da ƙarami, babban set biyu na royal chairs aka sa. Ƙaramin kuma wasu kujeru ne 'yan gaske har wani malatsi gare su, in zaka zauna zaka danna wanda zai bakure kujerar. Wani irin sanyin ni'ima har haske suke fiddawa da daddare. Saboda farin ciki har kuka na ina gode wa iyayena. Wani abin mamaki shine waɗannan kujerun wai ya Arif ya siya man su, cewar Mimi. Bawan Allah, gaskiya Kairat yayi jarumta, yayi ƙarfin hali sosai. Kin san tun da ya baro Nigeria ya zo nan gida wallahi bai da lafiya. In taƙaice miki ma baya cin abinci, tsawon sati bai ci komai ba, amai dai kurin. Ƙarshe sai da ya kwanta a asibiti. Da faɗan Ummi da hargaginta ya daure ya ƙarfafa zuciyarsa, amma har gobe ke har abadan ya ba zai taɓa son wata mace kwatankwacin wanda yake miki ba. Ina roƙonki ki ringa mishi addu'a Allah ya sassauta mishi. Yana cikin yanayi don bai so zuwa bikin nan ba, Ummi ce kamar za ta cinye shi ɗanye ya sa dole ya zo. To gashi nan zuwan ya tado aiki, don yanzu haka yana asibiti, gobe za su koma don ya ga likitan shi da ke duba shi. Sulalewa ne na zauna kan kushin da ke tsakiyar babban falon, hawaye masu zafi suka shiga zubar min. Ina jin wani ciwo cikin zuciyata. Zama ta kusa da ni ta dafa kafaɗata ta ce, "Ki yi haƙuri, ban gaya miki ba ne don ki yi kuka ba ko ki shiga damuwa. A'a, na gaya miki ne don ki sa shi a addu'a Allah ya bashi lafiya. Ke yanzu kin riga kin zama ta wani, tunanin wani ma in kika yi haramun ne. Ki fawwala wa Allah komi, shi kaɗai ne me hakan yake nufi. Amma wallahi ni dai idan ni ce, ko za a mutu sai an aura min wanda nake so. Ni ban son irin wannan rayuwar. Ta ya Allah bai haramta abu ba amma mutane su mai da shi haramcin? Wannan ba daidai ba ne, ana shiga hakkin mutane wallahi." Ina share hawayena na ce mata, "Mimi, wannan duk abubuwan wanda ke da laifi cikinsa sai shi, saboda gaban kowa Abu yake sanar da shi halin da nake ciki a kansa, amma ya sha mur ya ce wai shi ba ma ni yake so ba, shi ba zai iya aure na ba. Wannan dalilin shine duk ya jawo komi har mai aukuwa ta auku. Wallahi ba zan taɓa yarda da cewar ba laifinsa ba ne, Mimi. Don haka ni ki bar ma yi min maganarsa, don na riga na shafe babinsa, zan yi sabuwar rayuwa da mai so na." Murmushi dai ta ce, "Ki yi haƙuri, amma wallahi duk duniya in banda iyayen baki da mai ƙaunar ki sama da yayanki. Ki ɗauka haka ƙaddarar ku take, wani baya auren matar wani."
Maggi guda nawa?
Miƙewa nai na ce mata, "Na yi nan, bari na je na yi sallah na kwanta, kin ga yanzu har 10 saura." Biyo ni tai tana cewa, "Kar ki tsani yaya, bai shi da laifi." A fusace na jiyo kanta na ce, "Na waye in ba shi ba?" Na ce, "Laifin waye? Inda yana so na da gaske mai ya hana shi furtawa tun kafin a tsayar min da mijin aure? Please Mimi, kar ki ja na juye miki haushi na.
Da ba naki ba. Ki bar ni haka, ki bar ni na ji da ƙuncin da nake ciki.